Da Turkey sun kulla wata babbar yarjejeniya wadda Nijar za ta rabauta da manya-manyan abubuwa irin na zamani, ciki har da sayan kayayyaki mara iyaka daga ƙasar ta Turkiya. A ziyarar da ministan tsaro na ƙasar ta jamhuriyar Nijar, General Salifou Mody, ya kai ƙasar ta Turkiya, aka rantaba hannu akan yarjejeniya wadda ta ƙunshi abubuwa kamar uku, ciki har da sayan kayayyaki masu muhimmanci wanda ƙasar take da buƙata. Ziyara ta kwana ɗaya mai muhimmanci wanda za a iya sauya alƙiblar Nijar tsawon shekaru. Shi ne abin da za mu tattauna a cikin wannan bidiyon idan Allah ya yarda. Kamar yadda wasu kafofin yada labarai na ƙasar Turkiya da ƙasar jamhuriyar Nijar suka bayyana, an tabbatar da cewa ɓangarorin guda biyu sun amince da ƙasar ta Nijar za ta ringa sayan kayayyaki, musamman ma na tsaro da kuma wasu muhimman abubuwa. Kamar yadda muka bayyana muku da yarjejeniya ko alaƙar da aka sanya hannu a ciki tana da muhimman ɓangarori guda biyu, amma muhimmai daga ciki su ne guda uku. Ƙasashen guda biyu sun amince za su yi aiki tare domin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A matakin farko, yarjejeniya wadda za ta amfani al'ummar Nijar tsawon lokaci. Domin ƙasar Turkiyya tana da muhimmin aniya ko niyya na shiga cikin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda ƙasar Nijar take domin ganin an kawo ƙarshen shi cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma ƙasar ta Turkiyya tana da rawar da za ta taka a wannan fanni. A mataki na biyu, akwai aiki tsakankanin ɓangarorin guda biyu domin horar da jami'an tsaron Nijar wajen dabarun yaƙi da sarrafa kayayyaki na zamani, kama daga na'urori, jirage masu saukar angulu da ma wasu muhimman kayayyaki wanda ƙasar za ta ringa saiwa daga sabuwar aminiyar tata ƙasar ta Turkiya, kamar yadda aka bayyana. A mataki na uku, an bayyana cewa ƙasar ta Turkiya za ta girka masana'antu ko ma'aikatu na musamman ƙasar ta jamhuriyar Nijar wanda za a ringa koyar da aiki da sarrafa kayayyaki wanda ƙasar za ta ringa sayowa daga ƙasar ta Turki. Wannan yana daga cikin babbar yarjejeniya ko abin da aka bayyana tsakankanin ƙasashen guda biyu wanda suka cimma a ziyarar da ministan tsaro ya kai ƙasar ta Turkiya. Kuma wannan babban abin farin ciki ne wanda Nijar za ta rabauta da shi cikin wannan lokaci. Shi me ya sanya ƙasar Turkiya ta amince da wannan muhimman abubuwa ga ƙasar jamhuriyar Nijar, duba da yadda abubuwan suke da muhimmanci ga kowace ƙasa? Sayar ma ƙasar kayayyaki na zamani ba tare da ginshiƙi ko kuma yin wata iyaka ba. Abin da wasu ƙasashe na duniya da dama suka ƙi jinin yin shi. Kowa ya sani ƙasar Turkiya tana da ƙarfi a matsayi ko mataki na samar da makamai irin na zamani, musamman abin da ya shafi jirage masu saukar angulu ko kuma mu ce drone, wanda ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta nuna kwaɗayinta wajen amfanuwa da wannan arziki ko fahimta, wato ta nuna kwaɗayinta wajen amfanuwa da wannan basira da ƙasar ta Turkiya take da shi. Wannan shine ya sanya a cikin shekaru 3 ministan tsaro na ƙasar Nijar ya je ƙasar ta Turkiya har sau uku, kuma duk zuwan da ya yi babban abin da yake biyo baya abu ne na mamaki. Yanda ƙasar take sayo kayayyaki na musamman duk da cewa ana ɓoyewa. Jirage daban-daban har kashi huɗu ƙasar ta sayo daga ƙasar ta Turkiya, duk da cewa a hukumance ba a bayyana haka ba domin takunkuman da ƙasar Nijar take da shi na wajen sayan kayayyaki, wanda hakan zai guje zai taimaka ma ƙasar ta Turkiya ba ta fuskanci wata matsala daga wajen ƙasashen duniya ba. A mataki na biyu kuma, koyar da sarrafa kayayyaki na zamani akan abin da ya shafi haɗin kai da tsaro akan wannan al'amari ko kuma wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ta fanni irin na zamani. Yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ta kan abin da ya shafi batu na zamani, musamman ma irin basira ta wannan zamani da na'urori da wasu kayayyaki irin na zamani wanda ƙasashe suke amfanuwa da shi. Lokaci yayi wanda wannan zai yi tasiri wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma ta bayyana a fili kan cewa ƙasar Turkiyya a shirye take ta fuskanci wannan ƙalubale ko ta shiga cikin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai tsamo-tsamo a ƙasar Nijar domin ƙasar ta fita daga cikin kowace irin barazana da take da shi. Idan muka diba muhimmancin da yake akwai a wannan abu, abu ne wanda ba za a masalta ba, domin akwai ƙasashe da dama wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna ƙoƙari ko suna bayyana wannan aiki, suna bayyana wannan a matsayin aikin da suke a cikin ƙasar, amma sam wannan abu bai yi tasiri ba. Me ya sanya ƙasar Turkiyya ta amince kan cewa za ta bunƙasa ko kuma ta baje basirarta a ƙasar jamhuriyar Nijar? Amsa ɗaya ce ko kuma amsoshi ne daban-daban, amma mai muhimmanci daga ciki shine tana so ita ma ta baza tasirinta ko kuma ta ƙara ƙarfin tasirinta a yankin Sahel, kuma babbar dama ce a gare ta wadda za ta nuna irin gudunmawar da za ta ringa bayarwa akan duk wata ƙasa wadda ta yarda ta yi mu'amala ta samar da kayayyaki irin na zamani a ƙasar. Idan muka ce taimaka ma Nijar wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ba wai muna nufin cewa ƙasar ta Turkiya za ta turo jami'an tsaron ta ba cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar kamar yadda wasu ƙasashe suka yi a shekarun da suka gabata. A'a, ƙasar za ta ringa ba da duk abubuwan da ƙasar Nijar take da buƙata matsakaici ko kuma kwatankwacin iyawarta.
Kama daga samar da wasu na'urori wanda za su ringa taimaka ma jami'an tsaro wajen ganin shige da fice na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, bayanan sirri, horar da jami'an tsaron Nijar akan abin da ya shafi horo da yaƙi irin na zamani ta yadda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai za su rasa wurin shiga a cikin ƙasar. Har ma da taimaka ma jami'an tsaron na ƙasar ta Nijar da shawarwari ta hanyoyin da za su ringa bi domin su ga sun daƙile kowace irin barazana ta ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar. Wannan shine abin da ake nufi da taimakawa ko taka rawar gani wajen abin da ya shafi harkar yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar. Wannan abu babu ta inda zai zamanto matsala, kuma babu abin da zai sa a kira da wannan abin kuskure ko kuma aibu. Duk wanda ya fahimci wannan abin ta wata fuska daban zai iya fassara shi ta abin da ya so, amma batu na gaskiya shine abu ne mai muhimmanci. Jami'an tsaron Nijar suna buƙatar wannan, kuma hakan zai taimaka musu wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Na san wani zai iya cewa me ya sanya Nijar ta yarda ta rungumi ƙasar Turkiya a wannan fanni ko kuma akan abin da ya shafi batu na tsaro a wannan zamani. Amsa ita ce akwai abubuwa daban-daban, amma manya daga cikinsu za a iya kiransu da abubuwa guda huɗu. A fuska ta gaskiya, tun da Nijar ta rabu da tsofaffin abokanan mu'amalanta ko uwayen gidanta, musamman ƙasar Faransa, Amurka da wasu makamantan wannan, Nijar tana neman wasu sababbin ƙawaye na gaskiya wanda za ta yi hulɗa da su akan abin da ya shafi gasken gaske ba tare da yin wasu tsoma baki da katsalanda ko kuma abin da ya sha bamban da ko kuma abin da ya sha bamban da abin da aka yi a shekarun da suka gabata a matakin farko. Sai kuma aka ci karo da kan cewa ƙasar ta Turkiya tana ba da kyakkyawan tsaro ko kuma kyakkyawan goyon baya akan abin da ya shafi batu na tsaro, musamman ma ga ƙasashe ko sababbin abokanan hulɗarsu kai tsaye ba tare da tsoma baki ba. Sai batu na uku kuma, wanda ita kanta ƙasar ta Turkiya ƙasa ce wadda take na'am ta yarda ta yi aiki a bayyane a filin fili ba tare da yin wato dogon jawabi ko kuma yin cece-kuce da kuma tarurruka daban-daban kamar yadda wasu ƙasashe suke. Wato ita kawai a buga a kwashe shine abin da tafi ganewa. A mataki na huɗu kuma, kowa ya sani ita kanta ƙasar ta Turkiya tana so ta baza kafasitinta ko kuma baza komarta a yankin Sahel, inda tana so ta nuna mahimmancinta da irin gudunmawar da za ta ringa bayarwa ga sababbin abokanan hulɗanta, wanda wannan zai taimaka mata wajen samun sababbin ƙawaye wanda za su yi abu wanda ya shafi batu na diflomasiya da ƙarfafa alaƙar su da dangantaka ta musamman. Wato za mu iya cewa ƙasar Nijar kamar wata, wato ta zamanto ma ƙasar Turki kamar wata kasuwa ce wadda za ta iya baje hajarta. Ta nan ne za ta ringa samun sababbin abokanan mu'amala ko wasu ƙasashe za su ga yadda take mu'amalantar Nijar. Hakan zai iya sanyawa cikin sauri ta samu sababbin ƙawaye wanda za su yi mu'amala ta gasken gaske, kamar yadda ƙasar Rasha ita ma ta samu tasiri ko tasirin da yake ci gaba da faɗaɗa a yankin Sahel. Ba laifi ba ne mu'amala da kowace irin ƙasa muddin za a ci gaba da tafiya da abin da ya shafi batu na gaskiya, yarjejeniya cikin mutunta juna. Kuma ƙasar ta Turkiya ta cika duk wasu ƙa'idoji da ƙasar Nijar take da buƙata wajen riƙe ta matsayin kyakkyawa ko babbar ƙawa wadda za a ringa fahimtar juna. Wannan shi ne babban abin da ya sanya ƙasar Nijar da Turkiya suke ci gaba da lulawa a matakin diplomasiya da fahimtar juna ta kolin koli, wanda kuma babu wata matsala da aka cika samu tsakankanin ɓangarorin guda biyu. Wanda a kwanakin da suka gabata ma shugaban ƙasa ya zanta da shugaban ƙasar na Turkiya a wayar salula, kuma wannan yana daga cikin muhimman abubuwan da aka bayyana a matsayin nuni da cewa ƙasashen guda biyu suna matakin ƙarshe akan abin da ya shafi diplomasiya.